Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Omar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shiru Kausar ta yi ta kasa magana sai kuka. Wayar ya jefa mata ya juya ya fita abin shi ya koma ɗakin shi. Shige-shige da wuya Ruƙayyat ta kira shi, yana ɗagawa ya ji sautin muryarta tana cewa, "Allah huci zuciyar gadanga ƙusar yaƙi." Na tabbata yanzu zuciyar shi na nan cike da baƙin cikin abin da masoyiyar shi take aikata mishi. Wanda ya ɗauke ta tamkar ita ce rayuwar shi. Ga shi yanzu tana cin amanar shi a bayan idon shi. Ido Haidar ya limshe ya shafi sajen fuskar shi ya ce, "Na gode Ruƙayyatu da kulawarki. Hakika ke ƙawar kirki ce, samun ki a rayuwa sai an turza. Ina ma Kausar ce ke da irin halinki da ta ji daɗi. Ruƙayyat, ina cikin damuwa, na yarda da ke, ki bani shawara. Na san ba za ki bani shawarar banza ba." Murmushi ta saki mai haɗi da ƙasaita ta ce, "Ya Haidar kenan, ai shawara ɗaya ce, ita ce ka ɗauki mummunan mataki a kan Kausar wanda zai saka ta ta shiga taitayinta, domin kuwa yanzun Kausar ta yi nisa ba ta jin kira. Ruƙayyat, na rasa matakin da zan ɗauka kan Kausar, domin kuwa cikin zamana da ita babu maganar saki, komi za ta yi min na ɗaukar wa iyayena wannan alƙawarin. Kin ga, ki bani wata shawara amma ban da ta saki." To shi kenan, maganar waya ba za ta yi ba, ka zo gidanmu gobe sai a san abin yi. Haidar ya amsa mata da to, ma'ana zai je gobe ya same ta su tattauna. Bayan nan suka yi bankwana ya kashe kiran. Kausar kuka take kamar numfashinta zai ɗauke, nadama take sosai. Me yasa ta amshi wayar Lawal? Da bata amsa ba da duk hakan bata faru ba a kanta ba. A hankali ta furta, "Sorry mom, alƙawarin da na ɗaukar miki ba zan iya cika shi ba. Son zuciyata ne ya kai ni da na yi nadama. Ina ma da na amshi wayar na ɓoye ta, da duk hakan bata faru ba. Tabbas yanzu Haidar ya yi min tsana mafi muni, ba ni da abin da zan faɗa mishi na kare kaina. Allah kaɗai ne shaidata, wayyo Allah na shiga uku. Ya zan yi da rayuwata?" Sambatu ta dinga yi wadda ba shi da amfani, a haka har barci ya ɗauke ta bata sani ba. Lawan ne da Murja zaune a falon shi, tana ta wani juya ta gyara zama ta ce, "Na gama aikina, sai a bani sallamata. Kuma ba na son kuɗi, mota nake da buƙata, idan ba haka ba from new zan je na lalata komai, ka san zan iya." Dariya ya girgiza kai haɗi da faɗin, "Murja Murja, wani lokacin kina burge ni, wani lokacin kuma kina tunani kamar useless. Kada ki manta. Aikin nan fa ba ke ɗaya kika yi shi ba, domin kuwa mun rasa mafita sai da ta zo ta taimaka mana. Idan na baki mota, ita fa me zan bata? Oho, wannan ba matsala ta bace ba. Shawara ta rage kai da ita, ni kam mota nake da buƙata don na gaji da yawo haka." Okay. No problem, zan baki mota. Kin san ko biki yi min wannan aikin ba ni mai baki mota ne, domin kuwa abin da kike bani ai ya fi ƙarfin mota. Yau kin gama min komai tunda na ji wannan ɗan iskan ya ɗauka da zafi. Na tabbata babu jimawa zai sako min Kausar ɗita. Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya, murmushi ta yi ta wani juya ƙwayar idonta ta ce, "Ko kai fa, yanzu ma idan kana da buƙata mu je kawai, I'm free." No, kada ki damu, sai na dawo. Dad ya kira ni yana da magana da ni, daga can zan amso kuɗi in sayan motarki. Mai zafi ce fa. Ihu ta saki, Allah ya taimaki Rough Coins, ko ba fasta sai ka yi. Wani mutum ɗan gidan masu faɗa a ji, wayyo Allah, yaro na. Yaro na ganin damarka, kana ganin ta ubansa. Ka ga kabewar kan kabari, baƙin cikin mai taushe, yaro ana babbakar giwa wa zai jiyo ƙamshin zomo. Da yardar Allah sai Kausar ta zama mallakinka. Ka taka wanda kake so, babu uban da ya isa ya ce maka ƙala. Gaba dai gaba dai ɗan mutan Katsinawan Dukku, ɗakin kara kunya gare mu ba dai tsoro ba. Idan ka ga matsoraci shege ne don ubansa. Ha ha Murja, kina kashe ni da yawa. Wannan kirarin duk ni ɗaya, to na yi miki alƙawarin wani abu amma ki bari na dawo. Godiya nake, wayyo Allah, har na ga yadda zan yaƙi arna da motar nan fa. To amma idan kika je gida me za ki ce da su? Fuska ta yatsuna ta ce, ya wuce na ce a wajen aikinmu aka ba wa ma'aikatan da suke da ƙwazo mota da kuɗi. Da na ce hakan shi kenan babu mai ce min ƙala.
Dariya Lawan ya yi, ya miƙe ya ɗauki makullin motar shi ya fita ya bar ta nan zaune. Ta gyara zama kamar gidanta na auren sunna. Allah ka shirya mana zuri'a. Gaskiya iyaye muna babban kuskure a rayuwarmu. Wani lokacin da kanmu muke ɓata tarbiyyar yaranmu. Kina da ɗiya budurwa, ta sa ƙafa ta fita ta bar gida ta kwana a waje. Amma ta dawo ba za ki ɗauki mataki a kanta ba. Ni fa a nawa tunani, ‘yarki ko aikin gwamnati take a matsayinta na budurwa bai kamata ta sa ƙafa ta tafi waje ta kwana ba. Saboda duniyar nan ta lalace, balle har ki ganta da mota amma ba za ki ce mata ƙala ba. Ta ce miki wajen aikinsa aka siya mata, ba za ki tambaye ta aikin me ta yi mishi, ta yi musu har suka siya mata ba. Ku yi haƙuri iyaye, na san wasu za su ji haushina amma gaskiya ɗaya ce fa, ku duba wannan lamari. Tarbiyyar yaranmu tana son lalacewa sosai. Allah ka sa mu dace. Kausar kwana ta da zazzaɓi mai zafi wanda ya kai ta tashi ma sai ta yi da gaske take iya tashi. Sallar asuba ma da ƙyar ta samu ta yi, kuka sosai take ta rasa mataimaki. Sai Allah, gashi tana gudun ta shiga ɗakin Haidar ta faɗa mishi bata san irin cin mutuncin da zai yi mata ba. Sai da gari ya fara haske ta samu ta rarrafo ta sako ƙasa kan kujera ta zube tana ƙyarmar sanyi. Ganin Haidar ya fito daga ɗakin shi ya sa ta tashi tana rawar sanyi ta ce mishi, "Yaya Haidar, ina kwana? Don Allah ka taimaka min, ba ni da lafiya." Tsaki ya ja ya ce, "Ki mutu mana, ni da za ki mutu? Ai na fi kowa murna, domin kuwa idan ina kallon ki tamkar ina kallon karya nake ganin ki a gabana. Mutuwar ki Kausar ta fi min sauƙi a rayuwata. Domin kin cuce ni, sai dai na yi wa iyayena alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Na ɗauka ke mutuniyar kirki ce, ashe ke mage ce da kallabin ɓera." Yaya Haidar kenan. Duk abin da za ka faɗa a kaina ka faɗa, babu komai, ni ce na jawo kaina. Ba ni da bakin da zan iya kare kaina amma akwai Allah. Dama kin faɗa haka, dama za ki faɗa haka mana munafuka ballagaza. Ya Haidar, don Allah ina roƙonka. Duk zagin da za ka yi min, ka yi min, amma ka daina kira na ballagaza. Ba na son wannan kalmar, na ce miki ballagaza. Ko kina da sunan da ya fi wannan? Ai duk macen da ta ba da kanta ga namijin da ba nata ba sunanta ballagaza. Kuka Kausar ta ƙara fashewa tana girgiza kai tana faɗin, "Haba yaya Haidar. Ban cancanci wannan kalmar daga bakinka ba, yaya Haidar ɗin da na sani. Mai sona ne wanda baya son ganin kukana. Ban taɓa tunanin har akwai ranar da za ka ƙi yarda da ni ba." Tsaki ya ja ya nufi kicin ya bar ta nan kwance tana kuka, ga zafin zazzaɓi ya dame ta. Bayan ya fito daga kicin ta gan shi da kwaf ya fito, da alama tea ne, kan dining ya nufa. Ya ajiye kwaf ɗin ya dawo. Sai da ya yi kamar zai wuce ta kafin ya dawo baya. Ya wurga mata harara cikin tsana ya ce, "Ki tashi ki bar falon nan kafin na dawo na same ki a nan gurin. Ba na son ganin fuskarki. Ba ki da amfani Kausar a wajena, ki tashi ki fita." Bata tanka mishi ba, ta yi kamar za ta tashi, jiri ya kusan kwashe ta amma a hakan ta daure ta miƙe. Ta nufi ɗakinta tana kuka. Tsaki ya ja ya ce, "Yarinya, ba ma ki yi kuka ba sai nan gaba, ballagazar mata kawai." Bayan ya gama komai ya shirin tafiya wajen aiki ya fito ya ɗauki motar shi, sai da baba mai gadi ya buɗe mishi gate. Zai fita ya kira shi ya ce, "Malam Bala, jiya bayan na tafi wajen aiki da wa da wa suka zo gidan nan?" Ɗan shiru ya yana tunani kafin can ya ce, "Ranka shi daɗe, jiya babu laifi mun yi baƙi a gidan nan. Hajiya da Alhajinku sun zo, sai wata matashiyar yarinya, bayan ita sai wani matashi." Ya isa, je ka abinka. Haidar ya katse shi ya ja mota ya gaba abin shi yana tunani iri-iri. Kausar tunda ta shiga ɗakinta babu abin da take sai kuka. Fitar Haidar kamar Rukayya ta jiran fitar shi take ta shigo cikin gidan tana ta rafka sallama. Ganin ba a amsa mata ba ya sa ta haurawa sama ta nufi ɗakin Kausar. Ganin ta kwance tana rawar sanyi ya sa ta isa wajenta tana faɗin, "Kausar, lafiya? Me ya faru da ke?" "Ba ni da lafiya Ruƙayyat, ki taimake ni ki shiga ɗakin ya Haidar. Ki samo min magani na sha, ba na iya tashi don Allah. Na san ya fita yanzu." "To shi kenan, ina zuwa." Rukayya tana shiga ɗakin Haidar ta ɗauko mata maganin ta bata ta sha. Kallon Kausar ta yi ta taɓe baki ta ce, "Ni fa Kausar ina matuƙar ganin haƙurinki. Wallahi ba zan ɗauki wannan cin kashin da ya Haidar yake miki ba. Wanda babu wani ƙwaƙƙwaran dalilin sa na yin hakan. Ni fa in ni ce ke, shaƙe sa zan yi in ce sai ya sake ni ala dole. Ana dole ne? Kalle ki fa, son kowa ƙin wanda ya rasa, amma akan wani banzan dalilinsa da ba shi da hujja ya zo yana miki abin da ya ga dama."
Hawaye suka gangaro daga idanunta ta ce, Rukayya kenan. Ya Haidar yana yin abu ne saboda abin da ya gani a zahiri. Ba ni da bakin magana domin da kunnen shi ya ji muryar Rough Coins a waya da kalaman shi masu ɗauke da soyayya. To kin ga ko ta yaya zan kare kaina alhalin kin san ya Haidar yana min kallon mazinaciya. Ina yin lalata da mazan banza, yanzun yaya zan yi? Wallahi Rukayya, duniyar nan ko kaɗan ba ta min daɗi. Iyayena kansu suna fushi da ni. Ruƙayyat, ya zan yi da kaina? Addu'a kawai nake dama Allah zai ɗauki raina na huta. Ruƙayyat saurin rufe mata baki tai tana girgiza kanta har da ƙwallar munafunci ta ce, A'a Kausar, ba za ki mutu ba. Ai ya Haidar ba shi ba ne autan maza, ya zama dole ki miƙe tsaye ki ƙwatar ma kanki ‘yanci. Sam ban yarda da ki raga masa ba tunda shi ma baya raga miki. Limshe ido kawai Kausar ta yi ta ce, kar ki damu ƙawata, zan jarraba. Yanzu ko kaɗan ba na jin daɗin jikina ne shi yasa. Abu ɗaya yasa nake haƙuri da Yaya Haidar saboda furucin da mahaifina ya yi a kaina. Hannu Ruƙayyat ta sa ta dafa kafaɗar Kausar ta ce, ƙawata, ƙawata, mantawa za ki yi da furucin Abba ki amshi ‘yancinki. Idan ba haka ba kuwa Haidar na dab da mayar da ke kwandon shara. Batun su Abba duk mai sauƙi ne, ita fa wannan duniyar faɗi ne da ita. Shi kenan ƙawata, zan yi abin da kika ce da ni. Na tabbata ba za ki bani shawarar banza ba. Murmushi Ruƙayyatu ta yi, miƙewa ta yi ta fara karkaɗe mata ɗakin tana ƙara yi mata famfin ɗin tsiya. Sosai Rukayya ta tabbatar ta zuga Kausar ta yi mata famfon da ba za ta iya yadawa ba, a haka har ta gama gyaggyara mata ɗakin, ciki kuwa har da bedroom ɗin Haidar. Mata a kula. Bedroom ɗin mijinki sirrinki ne, kar ki sake ki ba wata ƙofar shigar miki ɗakin miji, balle wata ƙawa in kunne ya ji. Bayan ta gama za ta tafi, Kausar ta ba ta waya. Rob Coins ta ce ta mayar mashi da abinsa. Tun da Rukayya ta tafi, Kausar ta kasa tashi, tana nan kwance a haka har ta ji hon ɗin motar ya Haidar. Hakan na nufin har ya dawo daga ofis kenan. Ƙoƙarin tashi take yi saboda ta je ta yi masa sannu da zuwa, amma ba dama, da ƙyar ta rarrafa ta isa falo ta zauna. Yana shigowa da ita ya fara yin tozali. Wani dogon tsaki ya ja ya fara takunsa na ƙasaita domin barin falon. Maganar Ruƙayyat ce ta faɗo mata a rai, cikin zafin nama ta tashi ta sha gabansa. Idanunta sun sauya kala, ƙugu ta riƙe ta ce, Ya Haidar, na gaji. Na gaji da zama da kai wallahi, na gaji da wannan wulaƙancin da kake min. Babu gaira babu dalili. Idan ka gaji da zama da ni ne, miƙo min takardata na tafi gidan ubana, ai kai ba ubana ba ne da zan dinga binka. Ta faɗa tana miƙa masa hannunta ta ce, Malam, ka bani farar takardata ko zan samu sukuni. Haba, me za a yi da aurenka, auren da babu fahimtar juna a cikinsa? Wallahi ya Haidar na gaji, ka bani takardata kawai na tafi. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ai aurenka ƙaddara ne a wajena. Haidar wani irin ƙasƙantaccen kallo ya mata, tare da yin murmushin gefen baki. Hannunsa ya sa ya kifa mata mari cikin tsananin fushi da zafin kishi ya ce, ni kike tsayawa a gabana kike cewa na baki takardar ki ko? Ni ban yi magana ba na ce aure na da ke ƙaddara ce, sai ke ce za ki faɗa haka dan baki da kunya? Fine. Shikenan. Amma ki sani ni Haidar zan nuna miki ni ba sa'anki ba ne, bari ki ga ranar da matar da zan aura za ta shigo gidan nan wadda ta fi ki komai, mai tarbiyya ba irin ki ba ballagazar mata. Aikin banza, ka yi mana ko a jikina. Ai kai ba autan maza ba ne bare na yi kishinka, ka auro dubu mana ko a jikina. Yanzu zagina kika yi ko me? Dan abin da zuciyarka ta baka shi na yi. Haka kika ce? To bari na nuna miki ke ƙaramar 'yar iska ce. Kanta yayi zai jawo ta, Allah ya bata sa'a tai sama da gudu. Bai bi ta ba ya rabu da ita, ɗakin shi ya nufa yana tuna irin shawarwarin da suka yi da Ruƙayyat. Bayan ta bar gidan shi ta koma gida, yana tashi wajen aiki. Ya nufi gidansu, ta ba shi shawara mai shiga jiki. Bayan sati 2 tsakanin Haidar da Kausar babu wani sauyi, komai ya ƙarasa lalacewa. Babu zaman lafiya a tsakaninsu. Har ta kai yanzu Kausar ba ta so su haɗu da Haidar, yanzu idan ya sa ƙafa ya fita, tun safe baya dawowa sai lokacin kwanciya barci yake dawowa. Haka baya damunta domin kuwa tana ɗan samu ta sake a gidan ta shiga inda take so ba tare da an gaya mata magana ba. Tun ranar da ta je gida aka koro ta har yau bata sake komawa gidan ba. Ga shi Haidar ya hana ta fita ko nan da ƙofar gida. Ruƙayyat ce kawai ke zuwa tana ɗebe mata kewa. Yau ta kama ranar Asabar, zaune yake a gaban mahaifinshi shi da abokin shi Nazir.
Sun kasa magana, Dad ne ya ce, "Ina jin ku, ku nake saurara. Kun yi shiru, me ke tafe da ku?" Nazir ne ya ƙarfin hali ya ce, "Dad, dama mun zo ne kan maganar auren da Haidar zai ƙara. Iyayen yarinyar sun amince, amincewar ku kawai muke jira." Amincewar mu ka ce? To kai ba ga ka nan ba, me zai hana ka amince ka zamar mashi uba? Ai ina ga hakan zai fi ko? Shiru Nazir ya yi, ya sadda kai ƙasa yana wasa da yatsan hannun shi. Cikin sanyin murya Haidar ya ce, "Dad, na ga ku ne ke da haƙƙi a kai. Shi yasa na zo na faɗa muku. Don Allah Dad, ka tausaya min ka bari na yi auren nan ko na samu kwanciyar hankali. Tashi ka fita Haidar kafin na saɓa maka. Au, ka samu kwanciyar hankali? Hankalin ya ci ubansa. Ku tashi ku fita ku bar min gida. Mutanen banza kawai. Amma Dad, ni a ganina tun da Haidar sunna zai raya, me zai hana a duba lamarin nan? Ungo Nazir. Na ce ungo. Kai wane shege ne ya hana ka ƙara auren? Ina ce matarka ɗaya. Au, sai shi ne za ka tura ya ƙara aure? To ba da yawuna ba. Idan kuma ya ji zai yi, to ga fili ga mai doki ya yi, amma fa idan ya yi shi, to tabbas ba zai ga daidai ba. Korar kare Dad ya musu suka tashi suka fita da tabarmar kunyarsu. Bayan sun fita, Dad ko tsayawa ya bi ta kan Mom bai yi ba, ya ɗauki makullin motar shi. Direct gidan su Kausar ya nufa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.